تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Litinin, a 24 ne ko da 5 da 5 ga watan Rajab, da 7 Rajab ya kai 7, to na yi nisa da lissafi. Tayyib, a shekara ta 1435 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, inda kuma shine 26 kenan ko tayyib, 26 ga watan 5 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma kamar da aka saba, ya mu ci gaba da karatunmu na littafin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan. Muna cikin jerin gwanan bayanan da Malam Ibn Taimiyya ya faro mana a farkon fasali da masu aiki a littafin suka sa suna A'zamul Furuq baina auliya'illahi wa a'da'ihi, wato mafi girman bambance-bambance tsakanin waliyan Allah da maƙiyansa. To amma kafin nan, Malam Ibn Taymiyya ya lissafo mana wasu abubuwa da yake bambancewa. A kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa akwai abin da yake da alaƙa da halittar Allah, shine alkauni, akwai kuma abin da ke da alaƙa da wato addininsa da umarninsa, abin da ke nufin zai ba da lada a kai kuma ya yarda da shi. Kalmomin mun yi magana akan al'irada, mun yi magana akan al'amur, mun fara magana akan alƙada, ba mu ƙare ba, haka ne? A inda muka tsaya a ƙarƙashin inda ya kawo mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, to ba mu gama magana akan ta ba, lokaci ya ƙure muka tsaya. Haka za mu koma daga nan ɗin za mu faro. Yana cewa wa qala fi dini, dangane da alqada'ud dini, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bayan ya kawo mana alqada alkauni, da ya kawo misalinsa shine faqadahunna sab'a samawatin, ko yawwa, inda yake cewa faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Faqadahunna a nan ma'anata fa khalaqahunna, wato ya halice su sammai guda bakwai a wuni biyu. Wannan qada a nan ma'anarta khalaqa, don haka ashe kenan kauniya ce. Duk abin da ke da alaka da halittar Allah wadda ba ta da alaka da yardarsa da ba da lada shine ake cewa alkauni. Kauni na halitta shine ma'anan kauni. Wa qala subhanahu wa qada amran, haka ne, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shi ma kun ga tunda ya kawo aya da take da alaka da kun fayakun, shi ma magana halitta ne. Ma'ana wa idza qada amran, in Allah ya hukunta wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu, kawai abin da ke cewa da shi shine kun, abin nan ya kasance, fayakunu, sai ya kasance. To dangane da addini shine wa qala fi dini, dangane da alqada addini, hukunci wanda yake nufin umarni da addini wanda aka gina ba da lada a kai. Ɗaya gefen na biyu kenan, sai ce misalinsa shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Ubangijinka yayi hukunci. Nan abin da ake nufi da hukunci shine amara, yayi umarni, yayi umarni alla ta'budu illa iyyah, cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah. Ai abin da yake nufi ce amara Ya yi umarni. Walaysa al-muradu bihi qaddara dhalika, wato ba abin da ake nufi da shi ko wannan qada a nan ba ana nufin qaddara, Allah ya kaddara, ya zartar da hukunci, hukuncin abin da yake so ya kasance. Kaga wannan inda kauni ne, inda kun fahimci bambancin kauni da shar'i, in wannan da kauni ce, me zai faru kenan? Zai zama kenan Allah ya tsara mu, ya gina halittar mu akan cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. To kaga wannan waƙi'in haƙiƙanin abin da ke faruwa ba haka ba ne, tunda akwai mutane da yawa, bal su suka fi yawa ma, masu bautawa wani wanda ba Allah ba. To shine sai yake cewa walaysa al-muradu bihi qaddara dhalik, wannan ba abin da ake nufi da shi shine Allah ya kaddara haka, ba haka ake nufi ba. Fa innahu qad ubida ghayruhu, domin kuwa haƙiƙa tabbace an riga ana kuma ci gaba da bautawa wani wanda ba Allah ba, tintini ana yi, har yanzu kuma ana yi. Kama akhbara fi ghairi mawdi'in, kamar yadda Allah ya ba da labari ba a wuri ɗaya ba kawai, ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah maɗauki da yake cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Waɗanda ba musulmi ɗin nan ba, kafirai masu shirka, suna bautawa wani wanda ba Allah ba. Me suke bautawa? Ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, wani abu ne wanda ba zai cuce su da komai ba, ba kuma zai tsare musu cuta ba, wala yanfa'uhum, ba kuma zai amfane su da komai ba. Wa yaquluna, kuma suna cewa a ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Waɗannan ma'ana suna nuni zuwa ga abin da suke bautawa, ma'ana waɗannan gumaka, waɗannan abin bauta, sawa'un kowanne iri ne, itatuwa ne suka sassaƙo, duwatsu ne, a bishiyoyi ne, ɗan adam ne mutum wanda suka ba shi matsayin cewa zai musu wani abu da Allah ba zai ba. To waɗannan abubuwan suka nuna, suka ce a'ula'i, wannan abin da kuke gani muna bautawa, shufa'auna inda Allah, su ne masu cetonmu a wurin Allah. Shi kenan kaga ba dutse ba ne, dutse ba shi da hankalin da zai iya ceto. Ashe sunan da aka baiwa dutsen shi ake hange. Wannan dai mun sha magana akai. Sannan ce wa qaulil khalili alaihi salam, hakanan ka qaulil khalili, ma'ana yake nufi kenan maganar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam li qaumi, ga mutanensa, yayin da yake cewa afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Isi afara'aytum, ba kwa ganin, ma kuntum ta'budun, wannan abubuwan da kuke bautawa, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku can da daddun nan na baya, iyaye da kakanni can na baya, fa innahum, to su me yake nufi nan? Ma kuntum ta'budun nan, ma'ana su waɗannan abin da kuke bautawa, aduwwul li, abokan gaba ne gare ni, illa rabbal alamin. Adu ana itlaqin sa ga jam'i da mufradi, ba ko ina ne akwai a'da'u jam'il jam'i ne, ana cewa aduwu ga da yawa, aduwi kuma ga guda ɗaya duka. Kun ga nan ai fa innahum bai ce a'da'ul li ba, sai ce fa innahum aduwwul li illa rabbal alamin. To shi ma nan jam'i ne. Ubangijin halitta shine kawai ba abokin gaba gare ni ba, ma'ana shi masoyi ne, abin jibinta, kuma shi nake bautawa. Wannan faɗin Annabi Ibrahim kenan da ya gaya wa mutanensa. Sannan sai kuma yake cewa wa qala ta'ala, har yanzu Allah maɗauki yana cewa قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari Ko yake gaya mana cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Dangane da Annabi Ibrahim, ya ku muminai da suke karanta Alkur'ani, kuna da abin koyi dangane da Annabi Ibrahim. Akwai wani abu da ya aikata wanda abin koyi ne gare ku, wajibi kuma ku yi imani da shi, kuma sannan ku yi koyi da shi a wannan wuri. Menene wannan abun? Gashi yawa, Annabi Ibrahim da shi da waɗanda suke tare da shi daga cikin muminai, menene abun koyi? Hikaya ce aka kawo na wani abu da suka aikata. A ciki ake so mu ɗauki misali mai koyi da shi. Menene wannan? Ya ce idh qalu liqaumihim, yayin da suka ce wa mutanensu. Mutanensu nan ana nufin waɗanda ba su musuluntan ba, kafiran na cikinsu. Me suka ce da su? Suka ce da su inna bura'a'u minkum, mu mun barranta fa da ku, ba addinin mu ɗaya da ku ba, addinin da kuke daban, addinin da muke daban. Wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun barranta, ma'ana ba mu babu abin da kuke bautawa. Kafarna bikum, mun kafirce muku. Mun kafirce muku, mu dangane da ku kafirai ne, kamar da ku dangane da addinin mu kafirai ne. Shine ma'ana. Wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u, kai da gaba da ƙiyayya sun bayyana kenan tsakaninmu da ku abadan, har abada, har zuwa yaushe? Hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai, ku yadda da shi kadai ne abin bauta. Kamar yadda da an tambaye ku wane ne shi kadai mahalicci, za ku ce Allah ne. To kamar yadda kuka yadda da shi kadai shine mahalicci, shi kadai shine mai zubo da ruwan sama, shi kadai shi ke baku rayuwa, shi kadai shi ke baku abin da kuke ci, to haka wajibi ku yadda da cewa shi kadai, shi kadai za ku bautawa. To ran da kuka yi wannan, sai mu zama mu da ku abokan soyayya, abokan ƙauna, abokan jibinta, babu gaba, babu kuma ƙiyayya. Mun gane wannan? Hatta tu'minu billahi wahdahu. To wannan shine abin da za ku koya daga Annabi Ibrahim. A yi mufasala, mufasala da za ta bambance wannan fa bawan Allah ne, Allah kawai yake bauta, wannan kuma ba bawan Allah ba ne, wani abu daban yake bauta. Soyayya ta zuci ta addini haramun ce tsakaninku. Ka ji kana son addinin wani wanda ba musulunci ba, wannan ita aka haramta a tsakaninku. Inda za a iya samun soyayya ta ɗabi'a kamar tsakanin miji da mata, idan mutum ya auri ahalil kitabi, wannan hukuncinsa daban, akwai inda zai zo. Amma ka ji kana son wane saboda addininsa, in dai ba musulunci ba ne, to haramun ne. Mun fahimci abin? Yawwa. To sai ya ce illa qaula Ibrahim. Abin da za ku koya ɗin nan shine wannan da aka gaya muku, illa qaula Ibrahim, amma banda qaulin Ibrahim. Illa a nan lakin ita ake nufi, ya zama istithna'i. Wanne iri? Wanne iri ne istithna'in wannan? Muttasil ko munqati? Munqati alladhi la yakunu almustathna min jinsi almustathna minhu, wadda idan ka sa lakin a wurinta yastaqimul kalam. Mun gane wannan? Ma'ana sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan abubuwa kuna da abin koyi a ciki illa qaula Ibrahim, amma banda maganar Annabi Ibrahim. Sai dai nan za ta iya ɗaukar kuma har yanzu abin nan muttasil ɗin, kasancewar duk a cikin maganganun Annabi Ibrahim ɗin ne. Ma'ana da wannan da wancan, ya faɗi wancan na bara'ar, ya kuma faɗi wannan ɗin, to amma banda wannan da za a faɗa na ƙarshe. Ta wannan fuskar zai zama ya istithna'i ne muttasil. Illa qaula Ibrahim, sai dai faɗin Annabi Ibrahim da yake cewa a ina ne? Yawa, illa qaula Ibrahim li abihi, sai faɗin Annabi Ibrahim da yake cewa mahaifinsa, la astaghfiranna laka, na rantse ni ko sai na nema maka gafara, lalle zan nema maka gafara a wurin Ubangiji. Wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ni ko ban mallaki komai ba gare ka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ba ni da wata dama da zan iya kare ka daga azabar Allah, amma zan roƙi Allah Maɗaukaki ya gafarta maka. To wannan wurin kada ku koyi da shi. Kun gane wannan? Saboda me? In mutum ya riga ya mutu ba akan musulunci ba, to ba a roƙon Allah ya gafarta masa. Kun gane wannan?
To ita ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya hana Annabi Ibrahim. Ku duba fa dangane da mahaifinsa, mahaifinsa ne wannan. Ko ina Allah subhanahu ta'ala cewa yake mana li abihi, li abihi a wurare da yawa. Wasu da suka ɗauki wata aƙidar cewa a iyayen annabawa ba dama a samu kafirci tare da su, sai suka yi wani irin hukunci inda Allah maɗauki ya faɗi wannan irin lafazin ma aka yi masa tawili aka canza, sai a ce a abihi a nan ana nufin baffansa. Babu dalilin waɗannan abubuwa ɗin, zahirin Alƙur'ani ne. Kuma babu abin da ya taɓa daraja da mutunci na Annabi Ibrahim a ko'ina. Allah subhanahu ta'ala har sunansa ya gaya mana, amma suka riƙa cancanzawa a ce ba haka ake nufi ba. A cikin Suratul An'am Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana: wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ka gani, sai ya masa magana, ya faɗi sunansa, sannan ya masa magana da mufradi da shi yake, da shi da mutanen nasa, ce ina ganin ku dukan ku akan hanya kuke ba ta daidai ba. Amma aka zo sai a yi tawili, a yi baffansa ne da sauransu, kamar da za ka gani a cikin wasu littafan tafsiri, yana nan a rubuce kan, amma babu dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tilasta mana sai mun yi wannan fassara din. Allah madauki ya kyauta. Abinda Allah madauki ya gaya mana wannan shine. Akwai dai maganganu na malamai da dama akan wannan.
Wannan tafsirin da suke na tawili sun samo asali daga Isra'iliyat kamar yadda suka tafi a wasu wuraren, ko dai su suka fara?
Wasu ma daga Isra'iliyat din ba daidai ba ne. Akwai wani abu da yake dai ba maganar muke ba yanzu, dangane da sunan Azar da suke ta tawili, suka ce ba shi ne babansa ba, a shi sunan babansa Tarih. Wasu a littafan Larabci suka ce Tarih, kamar da ke a cikin tafsirin Tabari da tarihin Tabari da Kha'u. A kuma Bible na hannun Yahudu yanzu da Nasara, Tarih ne, shine sunan mahaifin Annabi Ibrahim. To sai suka ce a wannan kunga yadda yake kenan a Bible ɗin nan da yake a littafan tarihi da aka ruwaito daga babin nan maruwaitan Banu Isra'ila, wanda ake ce ma Judaica reports shine ko Judaica narratives in ji Bature, ma'ana riwayoyin Banu Isra'ila su ake ce ma Isra'iliyat. Sai suka ɗauki wannan suna na Tare suka ce wannan shine sunan babansa, amma wanda yake cikin Alkur'ani sunan wai baffansa ne. Kun fahimci wannan? Ku duba fa ku gani abin da yake Bible yanzu, yaushe zaka ɗauko ka fifita shi akan abin da ke cikin Alkur'ani kawai saboda ka nuna cewa ai ba zai yiwu a samu mahaifin annabi, wani annabi na Allah wanda mahaifinsa a ce ba musulmi ba. To asalin akwai malamai, ban sani da waɗanda akwai rubutu dai wanda ya shigo cikin rubutun da ne akan wannan matsalar dangane da shi ita wannan matsala ɗin. Hakikanin sunan da Allah Maɗaukaki ya gaya mana cewa shine sunan mahaifin Annabi Ibrahim shine wannan wanda ke cikin Alkur'ani a Suratul An'ami, Azara. Mun gane wannan? Yawwa. Amma akwai wani malaminmu da ya yi wani bincike ƙari akan haka, saboda ilimin da yake da shi na languages, na kalmomin wasu yare daban-daban. Kasa da yi mun fita zuwa wani abin da ba shi na so in faɗa a nan ba. Ya yi binciken cewa asali sunan Azar da sunan Tarih ɗin, shi Tarih ɗin a ɓatawa ne, canji ne na asalin Azar ɗin. A kalmomin Ibriya da kalmar Larabci suna da asali, akwai inda suka haɗu, akwai inda lokacin da akwai wasu sunaye a tarihinsu da za ga suna canzawa daga asalinsu suna koma wani abu daban saboda development ko ci gaba da ake samu na yare yau da kullum. Asalinsa Azar ɗin ne, sai ake magana da shi, ana faɗa ana faɗa har ya juye ya koma Tare. So akwai inda alifun ta koma ta'un, amma asali ra'un rah ɗin nan tana nan kamar yadda yake cin Azar, sai kuma ita ce ra ta koma zayun, ko zayun kai ta koma ra'un, aka cire ɗigo. Shi da yake faɗa cewa a binciken da ya yi, wannan Azar ɗin, ai wannan Tarih ɗin asalin Azar ɗin ne aka juya shi ya koma haka saboda canjin yare.
Amma asalin abu ɗaya ne. Yace wannan shine abin da ya gani a bincike-binciken da ya yi na yaruka da suka auku tsakanin Ibriya, domin duk lokacin da kake magana da abin da yake da alaƙa da Yahudanci ta ɓangaren yare, kana buƙatar ka samu yaren Ibriya na asali, kana buƙatar ka san yaren Aramiya. Aramiya shine yaren da annabawan Banu Isra'ila da yawa suka yi amfani da shi wajen maganganunsu, shine yaren da suka yi magana da shi a Babil, hakanan kuma a Falasɗin. Yau da suka dawo duk sun yi magana da wannan yare na Aramiya. Da haka waɗannan usul ɗin kuma duk suna da alaƙa da yaren Larabci. Akwai tadakul, akwai shiga juna a tsakanin kalmomin Larabci da Aramiya da kuma Ibriya. Wannan mu ƙyale shi haka, mu je me yake faɗa. Yace illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa la amliku laka min Allah min shay'in. Bana mallakar komai gare ka daga Allah, ma'ana babu abin da zai iya kare maka daga Allah subhanahu wa ta'ala in ya so azabtar da kai. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki har wannan dai ayar me take nuna mana asali? Kar mu fita daga siyakin zancen mu. Siyakin zancen mu shine Allah maɗaukaki da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Me yake nufi da qada ɗin nan? Me yake nufi? Ku nake tambaya. Yana nufin amara. Ai Allah ya yi umarni cewa kada ku bauta wa kowa sai shi. Sai malamin yake cewa kada fa wani ya fassara qada a nan ma'anar taƙaddara, cewa Allah Maɗaukaki ya ƙaddara ne tun a ƙaddara cewa ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Kamar yadda za mu zo mu je yadda masu imani da wahdatul wujud yadda suke fassarawa kenan. Mun gane wannan? To sai ce ba haka ba ne, domin kuwa ai abin a tarihi mun gani, a cikin Alkur'ani mun gani, Allah maɗauki ya ba mu labari an samu kafirai sun bauta wa wani wanda ba Allah ba. Inda kuwa qada ɗin nan ma'anar ta kaddara ce, Allah ya kaddara, ya riga ya programming ɗinmu, ya tsara mu akan cewa ku je ku ta rayuwa ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Inda haka ne to duk abin da ake bautawa ya zama Allah ɗin ke. Kun gane wannan? To ko ba haka ba ne, domin ga ayoyi da suke nuna mana wasu sun bautawa Allah, wasu ba su bautawa Allah ba, har an yi bara'a tsakanin wanda suka bautawa Allah ɗin da wanda ba su bautawa Allah ba. Sai kawo mana waɗannan ayoyi ga inda Annabi Ibrahim yake cewa mutanensa afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Kaga wani ai ya nuna waɗannan mutanen nasa sun bautawa gumaka. Bautawa gumaka ko kaga bautar wani Allah ne. Idan da kaddarawa aka yi cewa ba za a bautawa kowa ba sai Allah, da waɗancan ba su bautawa gumaka ba. Sai dai idan za a bi fassarar waɗannan da suke cewa komai ɗin Allah ɗin ne, wanda kuma ba haka take ba. Kuna ganewa? Misali na biyu kuma na nuna cewa an bauta wani wanda ba Allah ba shine wannan ita ma, cewa kuna da abin koyi dangane da Annabi Ibrahim da shi da waɗanda suke tare da shi yayin da suka cewa mutanen su kafirai, suka ce da su mu fa ba mu ba ku, mun da ku da abin da kuke bautawa, kuma mun kafirce muku, a gaba da kiyayya sun shiga tsakaninmu har abada sai idan kun dawo kun yi imani da Allah shi kaɗai. San ya ce to wannan za ku yi koyi da shi. Amma akwai wata magana da ya faɗa wadda ba sai kun yi koyi da shi a kanta ba, shine wanda duk ya mutu daga cikin waɗanda suka mutu akan kafirci ba su bauta wa Allah ba, to ba a neman musu gafara a gun Allah, kamar yadda ya dai tafsilin wannan a cikin suratul Shu'ara. Mun gane wannan? To mu ci gaba. Sai ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki kuma ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni bana bauta, ba zan bana bautawa abin da kuke bautawa, ko ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, nan gaba ma ba zan zo in bautawa abin da kuke bautawa din ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku zo ku bautawa abin da nake bautawa ba. A yanzu ba na bautawa abin da kuke bautawa, a yanzu ba ku bauta abin da nake bauta, a nan gaba ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, a nan gaba kuma ba za ku bauta abin da nake bautawa ba. Lakum dinukum waliya din, addinin ku naku ne, haka kuke yin sa, addini na gashi ina yin sa. Kun ga wannan nuna ashe ga wasu mutane sun kasu kashi biyu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai suna bautawa Allah ba sa bautawa gumaka, ga kuma wasu mutane mushrikai kenan, su kuma suna bautawa gumaka ba sa bautawa Allah. Inda qada tana nufin kaddara, za a samu wannan? Ba za a samu wannan ba. Don haka ashe a Qur'ani ya karantar da mu cewa Lalle qada a wannan faɗi na Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, to ba a ma'anarta qaddara ba ne, ma'anarta amara ne. Ina ji yanzu kun gane me yake so duk a siyakin nan ce. To sai kuma ya ce wa hadhihi kalimatun ko yawwa, ya ce wa hadhihi kalimatun taqtadi bara'atahu min dinihim. Wannan kalmar ta qul ya ayyuhal kafirun har zuwa ƙarshen abin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gawa kafirai, kalma ce da ba ta tana hukunta bara'atahu min dinihim, cewa ya barranta. Wace kalmar? Faɗin lakum dinukum waliya din ta ƙarshe. Nan akwai buƙatar a riƙa gyara waɗanda ba su karanta Alƙur'ani a gun malamai ba. Za ka ji a nan wurin suna kuskure, lakum dinukum waliyad din. Da yawa mutane da ba su karatu haka suke cewa, ko lakum dinukum waliya me? Wasu sai su ce waliyad din, ba haka ba ne. Lakum dinukum waliya din, asali waliya dini shine addinin ku gashi nan naku ne kuna yin sa. Waliya ni ma nawa dini, ga addini na ina yi. In ko ka sa ka ce waliyar din, to ka cire ya'un din can ta tamliki, dama dai ba a rubuta ta ba amma tana nan, kuma ka sa alifun da lamu, ba waliyar din ba ne. Ana faɗa ko ba a faɗa? To a gyara, Allah ya kyauta. To sai ke cewa wannan kalma ta lakum dinukum waliya din a kalma ce da take hukunta bara'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya barranta, ya kuɓuta, daban yake min dinihim, daga addinin su. Wala taqtadi ridahu bidhalik, kuma ba ta hukunta cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da haka, ya nuna addininsa daban bai yarda da shi ba, ai ya yarda da shi, addinin su su kuma daban bai yarda da shi ba. Haka ne? To sai ke cewa kama qala ta'ala fi al-ayati al-ukhra, kamar da Allah ya faɗi a wata ayar daban, wacce ce faɗinsa da yake cewa wa in, inda Allah maɗauki cewa wa in kazzabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Aji kuru-kuru ita ma, wa in kazzabuka, in sun ƙaryata ka, faqul, to ka ce li amali wa lakum amalukum, aiki na fa nawa ne da shi za a yi min hisabi na, kuma aikin ku daban za a yi muku hisabin ku daban. Antum bari'una mimma a'malu, ba ruwan ku da abin da ke aikatawa, wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ma ba ruwana da abin da kuke aikatawa. Kaga ashe aikin kowa daban-daban. Daga cikin aikin kuma wannan ibadar ashe kenan bautar da suke yi ba ta Allah suke ba. Ashe kenan qaulullahi tabaraka wa ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ba ana nufin kaddara ba ne, ana nufin menene? Amara. Shikenan abin da yasa ya kawo mana waɗannan ayoyin na tsakiya ba su da magana, ba sa layin abin da yake so ya bayyana mana na tafriqi tsakanin kauni da kuma dini. Amma wajen bayanin tafriqi tsakanin qada kauni wa qada shar'i, dan ya tabbatar mana wannan ayar wa qada rabbuka a nan amara ake nufi, shi yasa ya kawo mana waɗannan ayoyin na bambancin addini da wato na gaske da kuma wanda ba na gaske ba. Allah sa an fahimta. Sai ce wa man zanna, to ga inda zai kawo mana wannan maganar ta su waɗanda suka karkace. Yace wa man zanna min al malahidati, wanda duk a cikin mulhidai karkatattu waɗanda ba su yadda da Allah ba, wanda a cikinsu duk wanda yake zaton anna hadha ridan minhu bidinil kuffar, cewa wai wannan maganar da ya yarda ce da addinin kafirai. Don akwai su masu cewa komai Allah nan suna kafa hujja da wannan ayar cewa to gashi da ya ce lakum dinukum walidin, wai tabbatar da addinan guda biyu ya cewa duk ɗaya ne, wai cewa wai ma'ana da addini na da naku wai duk ai gashi nan ana yi duk ɗaya ne, wai haka suka fassara abin da Allah yake nufi a wannan wuri. Sai ce duk wanda ya wannan zaton fa huwa min akdhabin nasi wa akfarihim, to yafi kowa ƙarya a duniya, yafi kowa kafirci a duniya. Kafircin nasa ma daraja farko ce, ba na daban ba ne, ai na daban ne, ba iri ɗaya ne da na kowa da kowa ba. Shine ma'ana min akdhabin nasi wa akfarihim, shine yana cikin mafi ƙarya, yana cikin mafi kafircin mutane. Kaman zanna, kamar wanda yake zaton anna qawluhu Faɗin Allah maɗauki da ya ce wa qada rabbuka, a bi ma'ana qaddara. Haka nan kamar wanda yake zaton cewa, kaga kun ga ya sake dawo mana da wannan aya, kamar wanda yake zaton cewa qada rabbuka abin da ake nufi qaddara rabbuka, Allah ya kaddara. Kun san, ban sani kun fahimci bambancin tsakanin wannan fasara da wancan fasara. In aka ce qaddara rabbuka, su abin da suke so ka fassara shine Allah ya kaddara, kamar yadda ya kaddara za a samu wani dogo, za a samu wani gajere. Ai kaga ba mu muka zaɓa mu zama dogwaye ko gajeru ba. Babu wanda ya tsaya ya ce kai ni dogo zan zama, wani ce kuma gajere zai zama. Kamar yadda kuma wancan lokaci na baku misali da numfashi, ba ya hukuncin cewa kowa daga cikin musu da numfashi zai rayu ba. Inda haka ya tsara, kamar yadda kuke cewa a zamanin yanzu ya yi programming ɗinmu, ka san abin da aka ce programming ɗinsa baya canzawa da kansa, haka aka yi shi aka sako shi haka zai zama. Inda haka aka yi mu cewa ba za mu bauta wa kowa sai Allah ba, domin wannan su Allah ta abudu illa iyahu nan an ɗin nan ba ta tafsiri suke fassara ta ba, mun gane? Kuma la ɗin nan ba na iya bace a gunsu, ma'ana ikhbari ta labari ne. Suna cewa Allah ya kaddara ne cewa ai ba za ku bauta, kun gani, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. To a nan bala'in yake na fassarar da suka yi. Asalin abin da Allah ke faɗa shine Allah ya yi umarni an cewa la kada, a gani, la ɗin nan ta nahayu ce, nahiya ce. Yau la ta'budu, kada ku bautawa kowa illa iyahu sai shi kaɗai. Wannan kaga ai umarni ne. Amma idan su a yadda suke cewa shine Allah ne ya kaddara tun fil azal cewa ba za a, ka gani, daban kada daban ba za a bautawa, ita kuma nan kun ga labari ne ai, ba za a bautawa kowa ba sai Allah. To ashe kenan in ka zo kaga wasu suna bautawa wani wanda ba Allah ba ne, to ya za ka yi? Ko dai maganan nan ta Alkur'ani ba haka take ba, ko kuma a shiga wancan ɗaya kafircin cewa a to ashe kenan tunda ya ce ba za a bautawa kowa ba sai Allah, to in ka ga wani ma na bautawa wani wanda ba Allah ba, to wannan abin da ake bautawa din wanda ba Allah ba ashe Allah ne. Kun gane abin nan nasu? Yawwa. To shine ce wannan shi ma ɗaya daga cikin kafirce kafircen ne da aka kafirta a wannan rayuwar. Mutum ya ce a duk abin da ake bautawa ɗin nan Allah ne, sai ce wannan kamar yadda wancan min akdhabin nasi wa akfarihim, to wanda ya faɗi wannan ma shi ma min akdhabin nasi wa akfarihim, tunda ya kawo kafin nan yana ba su hukunci ɗaya ne. Kun gane? Yawa. Sai ce wa anna Allah subhanahu, wai kuma suke cewa ma qada bi shay'in illa waqa'a, wai ai Allah bai taɓa hukunci da wani abu ba sai face ya faru. To annan nake so in nuna mana muhimmancin sanin bambanci tsakanin wannan kauni da shar'i ɗin. Kun ga ai kalma ɗaya ce qada, amma kun ga an ɗauko wani babban abu mai matsala babba ta kafirci in har ba a fassara qada ɗin nan a nan bi ma'ana amara ba. In har aka fassara qada nan da cewa me ake nufi kaddara ce, kamar yadda su suke cewa ma'ana ai duk abin da Allah ya hukunta to dole ne sai ya faru. Suke fassara qada ɗin nan da cewa kaddara, ma'ana duk abin da Allah ya kaddara ya rubuta a lauhil mahfuz cewa zai faru to sai ya faru. Wannan dama haka ne, abin da ya ce zai faru zai faru. To amma wannan ayar ba mu labari yake yi ko ku hana mu yake yi? Hani ne, ba labari ba ne. To shine kawai abin da malami yake so mu fahimce shi. Sai yake cewa waja'ala ubadal asnami, kuma suka sanya masu bautar gunki a ma abadu illallah, wai ba su bauta kowa ba ma sai Allah. Ma'ana duk abin da kaga an bautawa wanda ake cewa wanda ba Allah ba, to kawai ka juyo ka ce ai Allah ne shine aka bauta masa da wannan siga ɗin. Kaga kenan an rusa addinai gaba ɗayansu, an mai da su gaba ɗaya addinai ɗin. Duk abin da kowa ke bauta, da mai bautawa rana, da mai bautawa biri, da mai bautawa kare, da mai bautawa wata, da mai bautawa mutum, da mai bautawa bishiya, wai duk Allah suke bautawa. Kaga wannan ba ita ce wahdatul wujud ba? Allah ya kyauta. To sai ce fa inna hadha min a'zamin nasi kufran bil kutubi, domin ko wannan mutumin mai fassara irin wannan ya fi kowa a cikin mutane, yana cikin mutanen da suka fi kowa girman kafirci da littafan Allah. Ma'ana sun kafirce wa littafan Allah baki ɗaya. Kun ga littafan Allah sun faɗi Ma'ana ga abin da muka ji a Qur'ani na ƙarshe kuma mafi muhimmanci, mafi girma daga cikin saƙon da Allah ya aiko wa ɗan adam a bayan ƙasa shine Alƙur'ani. To a cikinsa gashi ya bambance mana tsakanin addinin musulunci da addinin da ba na musulunci ba. Mun gane wannan? Ashe kenan inda wannan qada din tana nufin labari ne, ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, da ba a samu waɗannan abubuwan ba. Tunda an samu dama, ashe kenan dama lafazin Allah maɗauki yana nufin tafsiri ne, cewa kada an ɗin nan tafsiriya ce, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Ga ta'liqin da Malam Salih Ali Sheikh yayi mana, ba laifi mu karanta shi dan ya ƙara fito mana da wasu abubuwa din. Ya'ani bihi ashabu wahdatil wujud. Wannan da yake cewa fa inna hadha min a'zamin nasi kufran bil kutubi, ya ce nan yana nufin masu wahdatul wujud. Kun san dai masu wahdatul wujud, ba sai mun nanata, mun yi, mun yi, mun yi, kowa ya sani. Masu cewa komai Allah ne, su ne ma'anan wahdatul wujud. Ma'ana al-wujudu, abin nan da muke gani, an ce wujudu ana nufin samuwa, duk komai. Karka ce kuma halitta ake nufi. Mun yi wani a baya, sai dai in kun manta. Me ake nufi da alwujud? Ma'ana duk abin da yake akwai shi. Kaga saboda me? Saboda har Allah maɗauki ya shiga cikin wannan zancen. Dan in ka ce halitta, halitta ba Allah ba ce. To in ko aka ce wujud, duk abin da yake akwai shi, Allah akwai. To su so suke su ce alwujudu duk abin da yake samamme ne, wannan samuwar da muke gani da wadda ba ma gani ba komai ba ce, duk abu ɗaya ne. Ashe kenan da Allah da ba Allah ba duk Allah ne. Shine ma'anar wannan tunanin, wanda dai mun yi magana ba iri ɗaya kawai ba a kansa. Yace nan to su yake nufi alladhina qalu, waɗanda suke cewa al-ma'budu wal abidu shay'un wahidu, masu cewa ai da abin da ake bautawa da mai bautar duk abu ɗaya ne kawai, da abin bauta da mai bauta duk abu ɗaya ne, in ji su fa, aƙida su kenan. Li'anna Allah jalla wa ala, wai domin ku Allah Maɗaukaki, qada alla yu'bada illa huwa, in ji su fa, wai Allah ya yi hukunci ne. Qada ɗin nan kun gani ba su fassara ta da qada dini kauni, dini shar'i ba, sai suka fassara ta da qada kauni, cewa Allah ne ya hukunta, ya rubuta, ya tabbatar da haka zai faru, in ji su. Cewa Allah yu'bada illa huwa, cewa kar ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya'ani abin da ake nufi in ji su, qaddara alla yu'bada illa huwa, cewa ai ya kaddara kar a bauta wa kowa ne, ko kai ba za a bauta wa kowa ba sai shi. Faman abada ghayra Allah faqad abada Allah. Wannan fa yana magana su ne. Yawa, su haka suke cewa duk wanda ya bautawa wanda ba Allah ba ma, to Allah ya bautawa. Yace li anna Allah qaddara kaunan alla yu'bada illa huwa, wai domin ku Allah ya kaddara ne a halicce, ma'ana a tsare, a kaddarance, ya rubuta, ya kaddara, ya hukunta cewa ba za a bautawa wai kowa sai Allah ba. Yace hadha batilun azimul butlan, wannan kuskure ne babba, ƙarya ce, ba haka take ba, barna ce kuma mafi girman barna, barna mai girma. Li'anna qada, domin ko lafazin qada huna a wannan wurin bi ma'ana amara wa wassa, ma'anarta yayi umarni, yayi wasiya. Kun san shi yasa ma yanzu na gaya muku wancan makon, akwai ƙira'a da ta zo a wannan ayar da muke karantawa, da muke magana a kai, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Akwai ƙira'ar, domin kun san da babu ɗigo, yadda aka saukar da Alƙur'ani ba ɗigo. Don haka da aka zo, akwai daga cikin masu karatu da suka rabe ƙafun ɗin nan suka ɗauke ta wawun, tunda ba ɗigo. In kwa ƙafun ta koma wawun, kuma aka cire madadun ɗigo, ta zama sadun kenan, ga alifin maksura, kaga za a karanta wa wassa rabbuka, shi kenan. Allah kenan ba zai bari ai waɗannan abubuwan ba. Kaga in ka koma waccan kira'ar ma za ka sami wassa ce, ba dama ta zama wato qada da za a fassara ta da ƙaddara. Mun fahimci wannan? To sai yake cewa a mena ne na muka tsaya? Yawwa, yace li annahu subhanahu, domin ku Allah maɗaukaki, huwa alladhi athbata bil qur'ani annahum abadu ghayra Allah, domin ku Allah ne ya gaya mana a cikin Alqur'ani cewa sun bauta wani wanda ba Allah ba.
Gashi wannan da yake cewa afara'aytum ma ta'budun antum wa aba'ukumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa. Ya za a ce wai Allah ɗaya, duk abin da aka bauta nan ɗaya ne, da aduwwun da wanda ake wa adawar duk sun zama ɗaya, da abin bautan da abin da ake bauta duk sun zama ɗaya? Kun ga ba zai zama ba. Allah ya gaya mana Alƙur'ani akwai wanda suka bauta wani wanda ba Allah ba. To ba zai yi wani ya zo ya fassara wannan aya ta qada rabbuka alla ta'budu illa iyya ya fassara da cewa abin da ake nufi Allah ya rubuta a kaddara, ya kaddara cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Wannan ba haka take nufi ba. Tabbas cewa wa ma ta'buduna min dunillah, ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Ai kun ga wannan kuru-kuru take cewa ana bauta wanda ba Allah ba. Wa hakan nan da faɗin sa yake cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu sa sanya abun bauta ya zama guda ɗaya. Ma'ana kai su suke mamakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yanzu ya mai da mu mu koma abun bauta kawai zama ƙwaya ɗaya. Su ba su yadda ba, sun fi so a basu su bauta abubuwa da yawa kenan. Ashe sun san ana bauta abubuwa da yawa, wannan yana bautawa Lata, wancan Uzza, wannan Manata, wancan kaza kaza da kaza da kaza, ga sunan duk ana babbauta musu. Ashe kenan ba Allah ake bautawa ba. Ban sani ko kuma fahimci waɗannan ayoyin da suke nufi, da me suke nufi. Sai ce fa huwa subhanahu, to Allah a nan huwa alladhi bayyana, shine ya bayyana annahum abadu ghaira, ya bayyana cewa sun bauta wani wanda ba Allah din ba. Wa kalimatul ghairiyyati hadhihi wadiha, kalmar ghairiyya cewa wanintaka. Kun taɓa ji wannan Hausar? Ana iya fassara haka a ce wanintaka. In za ka yi fassara direct fassara kenan, shine ma'anin ghairiyya. Yawa cewa ga wani abu daban kuma a fitar da wani abun shi ma daban, shine ma'anin ghairiyya. Wannan ya tuna min wata magana ta su masu wancan aƙida ta sufaye. Suna cewa idan mutum dama daga walittaka yana wali yana wali yana ci gaba har ya kai inda zai kai wannan matsayin na fana'i, ya yi fana'i, ya yi wusuli, shikenan ya haɗe ya zama Allah. To suna cewa idan aka kai wannan matsayin to ana cewa la ghairiyata, la ghairu wa la ghairiyya, babu lafazin ghairu ya tashi ya daina aiki a duniya. Ma'ana domin in aka ce ghairu me ake nufi? Kamar a ce wani, ma'ana haza ghairu haza, ai sanannen abu ne, wannan daban wannan daban, shine ma'anan ghairiyya. To idan aka ce an yi wusuli, wane ya intikali ya ciru daga halin da yake da ya koma wani, sun haɗe sun zama an yi ittihadi an zama abu ɗaya, ai kaga gairiya tana nan ko ba ta gama aiki? Yau don haka suka ce daga cikin abokan gabansu kalmar ghairiya, kalmar ghairu ɗin nan abin kiyayya ce a gare su. Wai shi yasa in aka je akwai halin da mutum zai je yashaqu al-ghaira wal ghairiyya wal baini wal bainiyya, sai a shiga cikin sahaqu da mahaqu. Akwai abin da ke ce ma sahaqu da mahaqu, a niƙe abu a nukurkushe shi ya tashi ya koma kawai abu guda ɗaya. Ku ƙyale zancen su. Allah ya kiyaye mu. Sai ke cewa wa kalimatul ghairiyya hadhihi wadiha, wanintakan nan cewa akwai wani abu daban da wani abu daban, Allah daban, abin bauta waɗanda ba Allah ba su ma daban, wadiha kuru-kuru take a wannan ayoyi da muka ji. Allah daban, abin bautar da ake bauta wanda ba Allah ba ma gumaka da sauransu su ma daban. Wa kaunuhum abadu min dunillahi alihatan aidan, kasancewar kuma waɗannan masu bautar wani Allah ɗin sun bautawa iyayen gida, wato abin nan alloli daban-daban wanda ba Allah ba, shi ma ƙuru-ƙuru yake a ayar ko a ayoyin da muka ji. Kun fahimci wannan? Yana zancen waɗannan ayoyin da suka bambanta mana bautar Allah daban, bautar gumaka daban. Ai kun ga ƙuru-ƙuru suke. Lafazin cewa wannan daban wannan daban, akwai rikici akai? Ba rikici. Kasancewar an ba mu labarin sun bautawa wani wanda ba Allah ba, shi ma akwai rikici? Ba rikici. Shine wadiha. An gane? Sai ce fi annahu la yumkinu an takuna qada bi ma'ana amda. Wannan yana nuna mana cewa ba zai yiwu qada a wannan aya wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ba zai yiwu ta zama ma'anarta amda, Allah ya zartar, shine amda, ya zartar.
Wa hadha huwa alladhi dhakarahu Shaykhul Islam. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ambata. Wal wajhu thani, wata fuskar kuma ta biyu daban, yana nufin wanda Ibn Taymiyyah bai faɗa ba, shi zai kawo mana nan dan ƙarin bayani, kuma tana da muhimmanci. Ya koma gun ka'idar masu larabci ne, zai naƙasha su a larabce. Ya ce me? Anna qada, cewa lafazin qada huna a wannan aya, la takunu bi ma'ana qaddara, sam sam ba za ta zama ma'anar ta qaddara ba. Wa inna ma bi ma'ana amara, tana nufin amara ne. Don me? Limaji'i an ba'daha, ko limaji'i an ba'daha, saboda ita wannan qada din an ta biyo bayanta. Fa an, domin ko ita an ɗin nan tafsiriya ce, ta tafsiri ce. Ita ce wadda in mun zo a Hausa muke cewa an cewa cewa. Ai cewa ɗin nan ba wai ma'ana ba wani ne ya ce wani abu ba, magana ɗaya ce amma ana so a fassara. Yawwa, shine ma'anar cewa. To wannan an ɗin da ake fassara ta ta tafsiri ita ce an a nan, ba an ce masdariya ba, ko kuma akwai saɓani akan kasancewa ta masdariya kamar da zai ambata mana yau. Ba an ce da take ba mu labarin wani abu da ya gabata cewa qada rabbuka alla ta'budu, cewa ba za ku bautawa wani wanda ba Allah ba, take ba mu labari. Nan ba labari ake ba, umarni ai hani ake yi cewa an cewa la, kada fa, ta'budu illa iyyahu, ku bautawa wani wanda ba Allah ba. Allah sa kun gane. Sai ce fa an tafsiriyatun takunu ba'da kalimatin fiha ma'anal qawli duna hurufil qawli. Yace ita an ɗin nan kalma ce ko tana kasancewa bayan kalma, kalmar da ta ƙunshi, shine ma'anan fiha, ta ƙunshi ma'anar qaul duna hurufil qawli. Huruf ne ba shurut ba. Eh, ku cire. Mai rubutun da yake da kaset ne, da na ji kaset ɗin da kunne na daga bakin malamin, huruf ya ce. Shi mai rubutawar da yake daga sauti ya ji, sai ya ji kamar ya ce shurut, sai ya sa shurut. Na gaya mana wannan akwai kurakurai da yawa haka a ciki ko irin wannan yau. Sai ce kuma dama shine in dai wanda duk ya san wannan ka'idar, sanannen matsala, sananniyar matsala ce a cikin ababin nahau, ce akwai kalmomin da fiha ai tatadammanu ma'anar qawli duna hurufil qawli. Mun gane? Yau huruf ne, wato akwai kalmar da ta ƙunshi ma'anar ƙauli amma banda haruffan ƙauli. Ba ƙala ba ce, amma wata kalmar ce daban amma tana nufin ƙala. Shine ma'anan duk inda ka ga an ta biyo bayan irin wannan, akwai kalmar da kalma ce da za ka iya fassara ta da ƙala amma kuma ba lafazin ƙala ba ce. In an ta biyo bayanta to tafsiriya ce, za a fassara ta da ma'anar ƙauli ne. Shine abin da yake nufi. Kun ga yanzu me ya ce? Wa qada rabbuka, qada ne ai ko? Allah ubangijinka qada, ya hukunta. Wannan ainihin lafazin qada a lugar Larabci ma'anarsa kenan. To tunda ya hukunta, me ya hukunta? Ya hukunta Allah ta'budu illa iyahu, cewa, mun gani, ya hukunta cewa. Me yasa muka fasara da cewa? Saboda lafazin qada lafazi ne da a cikinsa ya ƙunshi ma'anar ƙauli. Ka annahu ya ƙulu wa ƙala rabbuka la ta'budu illa iyyahu. Kun fahimci abin? Shine abin da ke tunda an ɗin nan ta zo, abin da take fassara mana kenan, tana taimaka mana wajen fassara wannan kalma ta qada, cewa ma'anarta ta ƙunshi ma'anar ƙauli walakin laysa fiha huruful qawli. Domin lafazin qada yakhtalifu an lafzi qala wa yaqulu. Kun fahimci abin? Shine ma'anan ta ƙunshi ma'anar ƙauli amma bata ƙunshi haruffan ƙauli ba. Haruffan ƙauli ƙafun ne da wawun da lamun, ƙaul, ko ba haka ba ne? To wannan kuma menene? Wawun ne da ƙafun da dadun da alifun maksura. Ashe kenan babu lafazin ƙauli a cikinta amma akwai ma'anar ƙauli a cikinta tunda an ta zo bayanta. Shi kenan abin da ke so ku gane. Mun fahimci abin? Yawwa. Sai ce kuma ku duba ku gani gashi. Sai ce wa kalimatu qaddara, in ku da qaddara ne, laysa fiha ma'anar qawli.
Ita ƙaddara ba za ta zo da ma'anar ƙauli ba. Kun fahimci abin? Domin me? Inda cewa wa ƙaddara ne, kun ga ba ku labari yake, ba zancen umarni a cikinta ko hani. Wa ƙaddara rabbuka Allah ta'budu illa iya. Ubangijinku ya hukunta cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Dole ba za ta ɗauki ma'anar ƙauli ba. Ita ba zancen ba ma'anar, ba ta ɗauki ma'anar ƙauli a cikinta ba an ce ƙaddara. Duk ba za ku gane ba tunda ba ku san larabci ba. Sai Abdullahi, malaman da suka san nahawu za su gane wannan zancen da ake. To wanda ba su gane ba su je su koyi nahawu, akwai wannan babin a cikinsa. Kun ji? Kawai dai sai ku riƙe qada a nan ma'anar ta'amara, shikenan. An ce meye dalili, ya ce ku je ku tambayi malaman larabci. Yau ya ce wa laysa fiha ma'anar qawli, ita qaddara ba ta kunsar ma'anar qawli. Haka nan kuma dama lafazinta ba ƙauli ba ne. Don haka la tatadammanu alqawla ma'anar qawli wala tahtamilu wala tahtawi ala hurufil qawli. Nan da hurufin da ma'anar babu a cikin ƙaddara, amma a cikin ƙada akwai ma'anar ƙauli amma babu harafin ƙauli. In ƙyale ku haka? Yace wa laysa fiha huruful qawli, amma a cikinta babu harufan ƙauli, bi khilafi kalimati amara, sabanin lafazin amara. Ngam an fassara lafazin amara, amara duk inda aka ce an umarni, in aka ce an yi umarni, umarni dama asali umarni da me ake yin sa? Galibi da magana ake yin sa. Ko an yi umarni cewa kaza da kaza, da bambanci da an kaddara kaza. In an kaddara kaza ba a neman aiki a gunka, ko labari ake baka. In ku aka ce an yi umarni, to kamar an ce ne an ce maka je kai kaza, shikenan. Kun gane wannan, to shi ake so duk a faɗa maka. Sai ce lafazin amara fa innaha fi ma'anar qawli, domin ta ƙunshi ma'anar qawli. Ma'ana nan a cikin qada din, tunda lafazin qada ne, qada mufassara shi da amara, to lafazin amara yana ɗaukar ma'anar ƙauli ba harufan ƙauli. In ko muka fassara shi da ƙaddara, ita wannan qada din, to abin nan ƙaddara ba ta ɗaukar ma'anar ƙauli ba kuma ta da ma'anar abin nan lafazin ƙauli. Allah sa an fahimta. Sai ce fa innaha fi ma'anar qawli, wa li hadha idha ikhtarna al-qawla fi anna qawlahu alla ta'budu tafsiriyya qada bi ma'ana amara wadiha. In dai har mun zaɓi abin da ake nufi da wannan ra'ayin ko ƙaulin cewa an ɗinnan tafsiri ta cikin Allah ta abudu tafsiriya ce, to qada bi ma'ana amara, abin da ake nufi da qada cewa ma'anarta amara wadihatun, ƙuru-ƙuru yake a bayyane. Nan abin da za ku gane ya 'yan uwa masu karatu, a cikin Alƙur'ani, rubutun Alƙur'ani rubutunsa yana bambanta da abin da muke cewa ƙa'idojin nahawu da muke karantawa. Akwai wurare da an ɗinnan asalinta an ce mai alifun ko da hamza, sannan kuma da nunu, an mukhaffafa ɗinnan kenan, ko ma'anan an tafsiriya. To sannan sai la ta nahiya ta biyo baya, wannan asali kenan. Amma a Ƙur'ani akwai inda kuma nan ɗaya daga ciki ne, sai aka haɗe mana da alif ɗin ta zo da hamza a samanta, sai aka kawo mana lam alif lamalu, ko da alif da kuma lamalu, sai ya zama inda kasara ne kun ga illa za mu karanta. Amma tun da fataha ne, ko dai ka ce ala ko ka sa shadda ka sa Allah. In ka ce Allah, to kana mai da abin asali, wannan an ce daban da kuma la, sai aka yi idgamin nunun a cikin lamu, shine ya zama Allah ɗin. Kuna fahimta? To idan ka mai da wannan, kai fakkin wannan kalmar Allah da take rubuce a Ƙur'ani, ka mai da ita asalinta, za ka samu akwai an ce daban mai sukuni, sai kuma la nahiya ta biyo bayanta. To an ɗin nan tafsiri ne. Waƙaba ma'ana wa amara, an yayi umarni cewa me a gaba kuma sai ka ga lamun ɗinka, laɗin nan lam alif ta hani ce, sai ka ce la ta'budu illa iyyahu, kada fa ku bautawa wannan ba Allah ba. Kun ga wannan umarni ake ba. Kuma bi zancen insha Allah. To mu je.
Sai ke cewa wannan wadiha wa kullum minhuma mutarattibatun ala ukhra, kowace kuma tana ɗoruwa akan ɗayar, ma'ana suna da alaƙa da juna, cewa wannan an tafsiriya ce, wannan kuma wato bi ma'ana amara, ya'ani wa qada rabbuka alla ta'budu, amara alla ta'budu, wato ya yi umarni ne cewa kar ku bautawa wani wanda ba Allah ba, min ajli tafsiri bi amri, ko bi amrin sarat an, saboda tafsiri ne wannan an din sarat ta kasance tafsiriya. Wa aidan kaunu an masdariya hadha fihi bahthun, ya ce kuma har yanzu kasancewa an masdariya ce wannan akwai bincike a cikinta, ma'ana akwai buƙatar a koma littafan nahawu, akwai maganganun malamai akan cewa an in masdariya ce me za a ce, me yake nufi da masdariya? Masdariya ai an ɗin da yake tu'awwalu bil masdar, za a iya ta'awilinta da masdar, za a iya cire ta a sa masdari a wurin fa yastaqimul kalam. Misali a nan wurin in ka ɗauki wannan za ka iya cewa wa qada rabbuka, maimakon Allah ta'budu sai ka ce wa qada rabbuka ibadatakum iyyahu. Shine ma'anar masdariyan, yadda za a iya cire an ɗin a maida kuma fi'ilin da ta shiga cikinsa sai ya zama masdari, sai tunda wancan kuma fi'ili ne madi wa qada, sai ya zo ya yi aiki akan wannan masdarin sai a sa masa nasba. Wa qada rabbuka, rabbuka shine fa'ili ko, maimakon Allah ta'budu sai a shigar da wannan la ta'budu din sai a maida shi masdarin, wannan an a sa ta a ciki sai a ce wa qada rabbuka ibadatakum iyyahu, Ubangijinku ya hukunta bauta masa. Wannan ya ce akwai bincikensa daban, ba haka ba ne. Mun fahimci zancen yau, amma nan mu ɗauki qada bi ma'ana amara, in ma mun ɗauki wancan masdari in ba masdari ba duk maganar nan za ta tafi daidai. Wa amara ya yi umarni na abin nan, duk da cewa in an ka fassara da masdariyan la'alla zai taimaka wa wancan irin tafsirin da za su yi. Mun fahimci nan kuma duk da lafazin zahirin Alkur'ani ya karyata mana wancan aƙidar cewa labari ake ba mu na ƙaddara, yana gaya mana lalle tabbace ba labari ake ba mu ba, umarni ake ba mu, ba labarin ƙaddara ba, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni kada mu bautawa wani wanda ba Allah ba. Ina fata dai an fahimci wannan abin da ake faɗa. Kun gani wannan wani zai ce gutsire-gutsire ne na malamai, in ba malamai ba akwai ba abin da akwai inda su suke gane zancen su ko, amma dai a dunkule bari a zo a yi zancen gwari-gwari kamar da kuke cewa a Hausance ko. Me wannan magana take gaya mana? Malam ya lissafo mana kalmomin nan da yake magana a kansu don ya bambance mana kauni da shar'i. Daga cikinsu sai zo kan qada. Ce qada tana zuwa da ma'anan kauni, tana zuwa da ma'anan shar'i. Ya kawo mana ma'anan kauni din faqadahunna sab'a samawatin da misalin wannan ko, sannan kuma da faɗin wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, wannan kauni ne. Sai ce mana daga cikin shar'i kuma faɗin Allah madauki wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Shikenan in ka tsaya nan ka fahimci wannan kaza kauni ce. Amma tunda akwai rikici akan wannan rikicin da haifo ce aka yi saboda ya taimaka wata aƙida, ba wai dan ita lafazin ayar yana taimakawa rikicin ba, a'a masu son rikicin ne suka yi amfani da ita. Sai ya tsaya ya bambance maka wannan, ce wannan ba ta nufin kaddara, tana nufin amara ne. Domin inda tana nufin kaddara ne cewa haka aka tsara mu mu zama, to da ba za a samu wasu sun bauta wanda ba Allah din ba. Sai fa idan za a ɗauki wacce mummunar fassara ta cewa komai ɗin Allah ne, wannan ku tunda kafirci ne ba haka ba ne, to dole a dawo a ce qada ɗin nan amara ake nufi. To kuma shine malam mai sharhi shi ma mana nasa abin nan bayanan da dai za su ƙara fito mana da wannan abun fili. Allah sa an fahimci haka. Sai mu tsaya a nan, darasin mu na gaba sai mu tashi akan wa amma lafzul ba'thi. Mun gama da lafazin irada da me? Irada, sannan sai me? A'a, mun gama iradar kauniya da shar'iyya. Ai lafuzan da ya jero mana zai magana akan su. Mun yi magana da akan irada, mun yi magana akan amri, mun yi magana akan qada. Kowanne mun ji kauni ɗinsa da shar'i ko? Yanzu saura me? Saura abin nan, an yi magana akan al'izin shi ma. Yanzu saura ko sai at-tahrim, sai al-ba'th, sai irsal, sai kalam da sauransu. Za mu zo mu ji insha Allah.
Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi, ya tabbatar da mu bisa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya tsare mana dukkan abin da muke kimanta shi a rayuwar mu. Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
All across ocean and